A wannan bidiyon zan mana bayani ne akan wani matsala wanda muke fama da shi, sai dai ba mu san samu yadda za mu yi mu addressing problem ɗin ba. Ok, problem ɗin shine yanzu aka tambaye ka kawai ka zo ka haɗu da mutum, ko kuma ka zo kana aiki ne, misali kai ma'aikaci ne, so ka zo sabo a guri, ko kuma kun haɗu da ka zo kawai ka reporting kanka, so kana so ka gabatar da kanka in simple term, to ya ma za ka fara? So in general kawai let's assume ka haɗu da koma waye ne, kana so ka gabatar da kanka, as simple as that. Ya baka duk attention nashi and yana zai jira, "Okay, who are you? Waye kai?" Aha, to kun ga abin da zai zo next shine maganan gabatar da kanka. To idan da gabatar da kanka a irin wannan situation din shine ba ma ka ajiye maganan Turanci a gefe, dole ka sa kwakwalwanka, okay, din ya zo maka da sauƙi. Duk wani lokaci kana tunanin word da sentence da waye da waye da waye a cikin kwakwalwanka, to zai yi wahala ka sa Turancin akan yadda ya kamata. To ga satan ansa, abin da ya kamata ka yi shine dinka introducing kanka, ka faɗa wa mutum direct kai waye da kuma abin da ya kawo ka da kuma abin da za ka yi, daga ina kuma ka fito. To a cikin kwakwalwanka ya kamata ka arrange wannan. Na farko sunanka, kun gane? Na farko ya kamata ka sa, okay, zan faɗa mutumin sunana number one kenan, kuma zan faɗa mishi daga inda na fito, kun gane? Daga inda na fito sai na zo nan garin. So da na zo nan garin ko kuma na zo nan wajen, me zan yi da na zo nan wajen? Me nake so a yi min idan kuma ina zan je? Kun gane? So in terms of that, dinka gabatar da kanka kamar, okay, ka shigo office, okay, who are you? Ha, to yanzu me za ka yi? Sai bari just misali, kamar ni ne na zo na haɗu da kamar misali na dawo an turo ni aiki, na taso daga Plateau State, zan je gurin wani branch namu da muke aiki, ina son gabatar da kaina. Just mun haɗu da shi ogana, so zai tambaye ni waye ni ko. To first thing ya kamata a fara mai introducing me sunana, kun gane? Bari rubuta ma da kyau, name nawa, sunana ko. Sannan kuma bayan na faɗa mishi sunana, me nake buƙata, daga ina na fito, from ina, daga ina. Sai number 3, daga ina kuma zuwa ina, to in zuwa me ya kawo ni nan, aiki ne ya kawo ni, kun gane? What bring you? What bring you here? Sai kuma suna da yawa, amma in simple term aka introducing kanka za ka yi kawai, ka sa kawai is, karka je ka jawo wani dogon Turanci, ansa kawai za ka bayar a gurin. Za ka bayar, "Okay, my name is Idris, I came from Plateau State to work," aiki kenan da ya kawo ne, "to work with MTN Nigeria, and I'm looking forward with good partnership with you guys." Simple. Ka faɗa sunanka, kuma ka faɗa inda ka fito, kuma ka faɗa abin da ya kawo ka. I hope you guys understand. Bari rubuta saboda for proper understanding, ko ba haka ba? Wannan abun ba ƙaramin problem bane wallahi. Ga babban mutum yana aiki, amma in ya zo zai gabatar da kanshi sai ya zuba. So it's just as simple as that. Okay, Idris is my name. Idris is my name, comma. Kun gani na faɗa sunana kenan. Idris is my name. I came from Plateau State. Daga Plateau State kenan na zo to work with MTN, kawai MTN Nigeria, MG kawai, kun gane, here in Kano State. Kai, as simple as that ma wannan yayi. Suka ce my name is Idris is my name, sunana Idris ne. I came from Plateau State to work with MTN Nigeria here in Kano State.
So wannan common person, in ka faɗa mishi wannan, ya san sunanka, kuma ya san daga inda ka fito, kuma ya san mai aikin da ka zo yi a nan garin Kano inda ka zo kenan. So kun gani, abin da data ɗin kawai zaka cire sunanka, shine name naka, sai kuma daga inda ka fito, from inda ka fito, sai kuma ka zo ka yi me, work inda ka zo yi, ka zo ka yi aiki da MTN, kuma a ina? A nan presently Kano State. So in ka sa kawai a cikin zuciyanka ko ka san me ya kamata, ana tambayan ka zaka ga ka riga ka accumulating dama, already ka riga ka san answers din. So but how to put them shine wallahi ake samun problem. So we just use this one, just ka using wannan kawai, ana tambayan ka. So basically kawai zaka faɗa sunanka ne, me ya kawo ka, daga ina ka fito, kuma me kake yi yanzu. Kun gane? So abin ya kamata a ce na yi data din da yawa, to amma I just leave this one saboda for proper understanding. So I hope this help. Za mu dinga kawo video nan time to time, and kuma we will try to clarifying duk wayannan problems din. Saboda haka sai mu haɗa wani video na gaba. Thank you very much. Ni naku Idris.